Hanya biyu ce dai mai muhimmanci da ake iya rushe ƙungiyoyin siyasa a ƙasa. Hanya ta farko ita ce kamar alal misali, ɗiyan jam'iyyar siyasa suna iya babban taro na ƙasa da ake cewa Congress, bisa kan wani dalili su ce sun rushe jam'iyyar nan tasu da suka hudo ta. Kuma wannan ƙadarorinta da kayan aikinta suna iya saida su, da kuɗin da ya saura su zuba cikin baitulmalin ƙasa don a ci gaba da al'umma aiki. Ko kuma suna iya ba wannan kuɗin su ba wata ƙungiya mai zaman kanta ko kuma wata gidauniya wanda take wa al'umma aiki. Hanya ta biyu da ake rushe ƙungiyoyin siyasa shine da kyautawa daga fannin gwamnati kuma. Ita wannan na fannin gwamnati, kamar da aka gani jiya, bisa kan wasu dalilai masu ƙwari gwamnati na iya duka ta rushe ƙungiyoyin siyasa ko kuma ta rushe wata ƙungiyar siyasa. To kamar da muka gani jiya, duka ƙungiyoyin siyasa ne aka ce a rushe bisa kan salo da aka ɗauka na tsarin siyasar Nijar. To wannan abin da bayanin da zan ba da a nan kafin mu samu cikakken bayani da zai fito daga gwamnati, saboda har yanzu babu wani bayani da aka hudo ƙarara wanda gwamnati ta nuna ga ina makomar wannan kadarorin ƙungiyoyin siyasar da kayan aikinsu da kuɗinsu. To ala kulli hali dai abin da zai hauka shine gwamnati tana da zaɓi. Wannan kadarorin da kayan aikinsu suna iya saida su su zuba kuɗin cikin baitulmalin ƙasa a ci gaba da al'umma aiki, ko kuma a'a, suna iya ba wani rishe na ita kanta hukumar wannan kayan su gaba da aiki. Kuma kuɗin wanda suke banki ana iya na su ƙungiyoyin siyasar ana iya riƙe su a zuba su cikin baitulmalin ƙasa. A bisa kan makomar ma'aikatan na ita ƙungiyoyin siyasar, wannan a dokance na Nijar akwai tsari na ma'aikata, shi za a duba a gani wanda suke da contract ya ne za a sa cikin hakkin su. Shi kuma abu da zai shigo hallau shine kama abin da shahi tutar ƙungiyoyin siyasar da duka dai wani tambari ko wata shaida da take sa a gane su ko wani taken su. To shi ma wannan gwamnati tana da zaɓi biyu. Zaɓi na farko shine, na farko za a soke su dai. In aka soke su, ko ana iya ajiye su su zama abin tarihi, ko kuma ana iya ɓadda su ma kwata-kwata. To kun ji abin da zai wakana, amma dai yanzu muna jira mu ji bayanin da zai fito ƙarara daga fannin hukuma bisa kan a dokance da tsarin da suka yi na makomar wannan ƙadarorin ƙungiyoyin siyasa da kayan aikinsu da kuɗinsu.